Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun.
Tarkashi, alhamdulillahi, ƙarshen shahararren ɗan ta'addar ƙasar ta Najeriya ya zo. Wato dai Bello Turji Kacalla shi da yaransa, a bisa wakilai na hafsan tsaron ƙasar ta Najeriya da Christopher Musa da suke zaman tattaunawa, kuma suka naɗa sabon Operation Fansan Yamma. Masu saurare, sai ku gyara zama dai domin ku ji daga bakin Janar Christopher Musa, hafsan tsaron ƙasar ta Najeriya, game da yadda suke kawo mana rahotanni. Masu saurare, amma kafin mu kai ga kawo muku wannan zazzafan bidiyo da ake yi na Janar Christopher Musa da aka mai kuma ya yi jawabi a ciki, za mu so ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko dai da farka da kuma mana subscribe tare da danna mana alamar ƙararrawar sanarwa ba kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, bari mu sa muku bidiyon Janar Christopher Musa dai ta kalar bayanan da yake bayyanawa a cikin nashi kalaman kamar haka dai.
Rashin tsaro, abubuwa sun karu, yan ta'adda da yan bandits duk suna so su kara ɗaukan mutane. To abin da ba mu so a cikin kenan. So mun je mun duba, shi yasa muka dawo yau tun da safe. Kaga dukan mu muna nan tun da safe, muka zauna muka tattauna yanda ya zo. To yanzu mun duba operation din mu, za mu haɗa kai tare kuma mu samu operation ɗaya yanzu, kuma muna kiran operation Operation Fansan Yamma. Wannan ne za mu haɗa dukan mu mu yi aiki tabbatar cewa
To a baya bayan nan Turji ya sanya wa al'ummar garin Moriki da ke jihar Zamfara kara sakamakon wani daga cikin kwamandojin ku da aka ce sun yi wani sumame kuma har aka kashe masa shanu, ya sa wannan tara. Kamar me rundunar soja take akan wannan batu?
Ka san shi mahaukaci, to kuma mahaukaci dole in za ka yi aiki, in za ka same shi, dole za ka same shi doka. Shi yasa muka gyara wannan abu, kuma mun tabbatar cewa za mu koma da aiki in Allah ya so, ba da daɗewa ba za mu samu nasara.
General, kwanakin nan na interview da wani shugaban karamar hukuma na Gada a Sokoto, ya ce akwai 'yan bindigan da suka zo daga Mali suke damun mutanensu a Sokoto. Kuna da wannan labarin? Idan kuna da labarin nan, da kuke a kai?
Eh, mun ji. Kasan shi yasa wannan dalilin da yasa kuma na sake zuwa Niger kenan, don mun tabbatar za su shigo, suna shigowa daga ta gefen can. To shi yasa muka yi aiki tare da su, kuma mun ji daɗin yadda suka karɓe mu. Mun tabbatar za mu yi aiki tare don dukkan mu yan uwa ne, ba mu son a samu wani tsakani tsakanin mu. To kuma su ma sun gane cewa ba muna da wani miyagun abu a zuciya a kansu ba ne. To yanzu za mu dinga aiki tare. Duk waɗanda ake cewa suke shigowa, za mu ɗauki matakai. To yanzu yadda muka yarda da su, duk wanda ya shigo wurin mu za su iya shigowa, mu kuma za mu shigo wurin su, muna bin su aiki kuma za a ci gaba.
Akwai maganin da ake cewar idan sojan Najeriya sun ga dama, wannan aika-aika na 'yan ta'adda a cikin lokaci kaɗan za a kammala shi, idan kun ga dama kenan. Dan ka daɗe wannan maganan ya kake jin? Sannan kuma abu na biyu shine akwai magana da ake cewar sojoji a arewa maso gabas suna yin ritaya da yawansu saboda ba su gamsu da yadda ko shugabannin da kuma gwamnati suke tafiya da al'amura. Ne gaskiya magana?
Aikin soja ba tilas ba ne. Su da kansu mutum ya tashi ya ce ya yarda zai shiga soja. Kuma ka shiga soja suka canza kai, akwai shekarun da soja za ta yarda eh wa in ka kai, in ka ce ka isa kana so ka tafi, abu laifi. Amma kuma yawancin su wanda suka ji ciwo ne ya kamata su ji su huta. Waɗansu kuma sun riga sun cika shekarun da ya kamata su yi aiki, suna so su tafi. Ba za mu tilasta kowa ya tsaya aikin soja ba. So wannan mutane ina so mutane su gane ba wai sun ji tsoro ba ne, ba wani abu ne. Yawancin su ba su da lafiya ne, sun ji ciwo, waɗansu kuma sun kai lokacin da ya kamata su tafi, shi yasa suke tafiya a cikin aiki.
Waɗannan su ne nan kalamai kenan daga bakin hafsan tsaron ƙasar ta Najeriya da ya Janar Christopher Musa mai albarka. Masu saurare, to kun ji kalar zafafan rahotannin tare kuma da ƙwarin gwiwa, wato da confidence daga bakin Janar Christopher Musa kan za su kawo gawar ɗan ta'adda Bello Turji Kacalla. To Allah sa hakan ya yiwu. Masu saurare, duka daga nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara cikin labaran namu na anjima domin kuma ku sai har labaran. Masu saurare, mu huta lafiya, samu cika da imani, amin summa amin.